Kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da dawowa a cikin wannan shiri na Musayar Basira tare da Farfesa Salisu Shehu na Jami'ar Bayero da ke Kano a Najeriya. Farfesa, barka da dawowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Kana mana bayani cewa akwai ka'idoji da wanda ya jarabawa a ce sai ya ci credit 5 ko 3 ga wanda zai shiga direct entry, ko wanda ya ci maki 180 zuwa 200 ga wanda ya JAMB, ko wanda ya ci waɗansu maki ga wanda ya IJMB.
Ga wanda ya JAMB.
Jami'o'in ne kowace take cewa na yanke maki kaza, wanda ya ci wannan zan ɗauke shi ko kuma a ɗaukan min shi?
To wato
Ko kuma akwai ta hukumar JAMB ce take da wannan alhakin?
Wato kasan a tsarin ilimin Najeriya, duk waɗannan makarantun suna da hukumomi da suke kula da su, suke sa ido akan gudanuwarsu, ka fahimta?
Na'am.
Suke kula da ingancin karatunsu. Jami'o'i akwai hukuma ta National Universities Commission.
Wato hukumar kula da jami'o'i na ƙasa.
Da jami'o'in Najeriya. Colleges of Education ci kwalejoji na horon malamai, akwai NCCE. Ita wancan ta jami'o'i ana ce mata NUC.
Kula da jami'o'i take.
E, ita kuma su kuma Colleges of Education akwai hukumar su, ita ce abin nan National Commission for Colleges of Education, NCCE. Sannan su kuma polytechnics da suke yin diplomomi, su kuma akwai hukumar NBTE, National Board for Technical Education. Su suke kula da su. To wayannan hukumomi tare da haɗin kan JAMB su suke yanke abinda musamman NUC da NCCE da NBTE akwai abinda suke yankewa minimum academic standard.
To su mafi ƙarancin abin da sai ka ci, wannan su suke yanke shi.
Wato, Mafi ƙarancin, ba wai sai abin da ka ci a jarabawa ba, mafi ƙarancin Wato ma'auni na ingancin karatu, ka fahimta ko?
abin da za ka ci.
Ba wai tun daga kan jarabawar da za a shiga jami'a har zuwa kuma an shigo jami'ar, me mafi ƙarancin matakin ingancin da dole sai yaro ya samu horo akan wannan. In Arabic zai yi, in bai samu mafi ƙarancin wannan ba za a bashi digiri a Arabic ba. In makaranta bata ba da horo wato ma yaro akan
Da ya kai wannan mafi ƙarancin.
To ita take kula da cewa jami'o'i suna kula da wannan mafi karanci din.
To amma su jami'o'i me tasu rawar da suke takawa a nan?
To shine nake so nuna maka. Ka fahimta ko? Ka tambayi su suke yanke wannan mafi ƙarancin Ko wata hukuma.
ko wata hukuma?
Nake gaya maka, wato ita JAMB tare da kuma waɗannan NUC kamar a jami'o'i Su suke yankewa.
su suke haɗuwa.
Shi yasa ita JAMB ai akwai admission ɗinta da kanta da take yi.
Wato ta baka gurbin karatu a jami'a.
Eh, so a yanzu ma sun tsaurara. Da yawanci jami'o'i suna yin ko oho da admission ɗin JAMB.
Wato Farfesa, kafin mu abin nan mu shiga wannan din, ma'ana idan wannan hukuma ta kula da ilimin jami'o'i tare da haɗin gwiwar JAMB suka yanke cewa ga mafi ƙarancin sakamako da ake so ka samu kafin ka shiga jami'a, ita jami'a yanzu nan ba ta da wata rawa da taka?
Haka. Za ta iya Karawa dangane da kuma irin kasan jami'o'in ba duka ne suke samun wato neman masu gurbin shiga ba daidai wa daida.
Za ta iya samun
Wasu wuraren sun fi waɗansu E, dangane da dalilai da yawa.
yawa.
Yanzu misali, ba wai dangane ka ɗauke kamar maganar kowai ingancin karatu, akwai wato misali dalilai kamar kusanci Da gida.
da gida.
Yanzu in ka ɗauki kamar Kano, Kano kaga kamar tana tsakiya ne. Don haka Jami'ar Bayero ta Kano ta fi samun ƙalubale na masu wato Son su shiga, ka fahimta ko?
su shiga.
Daga in ka kwatanta da kamar misali Maiduguri da Sokoto, wanda su sun yi nisa da yawancin garuruwa. Ka fahimta? To kaga wato misali in ka ɗauki wannan, sai ka ga wato wahalar samun Ko kuma yawan waɗanda suke ba wai Ba wai ina magana ne akan ingancin karatu ba, dan kada wani ya zo ya ce ko an zagi wata jami'a.
Gurbin karatu a nan, za ta fita sauran. Magana abin da sauƙi da mutum,
A'a, magana ta yanayin ina ne jami'ar take. Kuma da misali na biyu shine yawan jama'a a gari, saboda Kano ta fi waɗancan garuruwan yawan jama'a, fi ma labudda dole a samu yaran da suke neman shiga jami'a a Kano su fi yawa. In ka ɗauki garin kawai.
Daga jami'a a gida, kaga kowa zai so yi, kuma a garin akwai mutane da yawa.
Ƙwarai da gaske. Da yawa.
Na kusa da garin akwai mutane
Da yawa da sauransu. To kaga duk nan suna da, don haka kowace jami'a za ka samu gwargwadon irin wato wahalar samun shiga, gwargwadon irin ka'idodin da take sanyawa.
Wato za ta iya ƙara ƙa'idoji.
Za ta iya ƙara ka'idoji.
Amma ba za ta iya sassauci ba akan yadda
Eh, so wayancan hukumomin suka yanke ba. Ba zai yiwu ba.
To.
Eh, ƙwarai da gaske. To shi yasa wato misali in muka koma kan bayaninmu da farko, yadda abubuwa suke caccanzawa. Da can wanda ya yi IJMB, in yana da 8 points,
Wato yana da point guda 8.
Guda 8. Misali a ce ya yi chemistry, physics, biology da kuma wato chemistry, physics, biology, sai ya samu D ko kuma ya samu D ɗaya, kaga 2 points.
2 point.
Sai ya samu C ɗaya, kaga 3 points.
Point biyar kenan ka haɗa.
Ya zama biyar kenan ko? Sai ya sake samun D.
Biyu, bakwai kenan.
Bakwai kenan. To akwai abin da ake kira kyauta, point ɗaya da ake ba da kyauta in mutum ya ci duka guda ukun nan, ka fahimta?
Haka.
Sai ya ci guda ya samu 7 points, to akwai kyautar ɗaya, kaga ya samu 8 points kenan. To da mai 8 points kai tsaye za a ba shi admission a jami'a.
A jami'a a da.
A da.
To yanzu fa?
Ai yanzu in dai yaro a yayi IJMB, musamman in ba ɓangaren science ba, in dai ɓangaren social science da humanities ne, su ne irin su sociology, pol science, mass communication, business admin, accounting, Hausa, Islamic studies da sauransu. To in dai wato yaro bai samu point 10 zuwa sama ba, da wuya ya samu wato shiga jami'a.
Ba za a ba shi ba. To farfesa, ko da ya yi sauran ya ci.
Ko da ya yi IJMB. To haka mai diploma. Da can in mutum ya yi diploma ya samu pass, Za a ba shi jami'a.
za a ba shi jami'a.
Da tafiya ta yi tafiya, sai aka daina ɗaukar masu pass, sai mai merit.
Wato mataki ne na gaba da pass.
Mataki ne na gaba da pass. Da tafiya ta yi tafiya, sai aka daina ɗaukar mai merit, sai mai credit.
Merit. Shi kuma ya fi merit.
Shi kuma ya fi merit. A diploma kenan. Ka fahimta ko? To yanzu an kai matakin da in yaro ya yi diploma, in dai ba upper credit ne da shi ba, zai wahala ya samu shiga.
Ba za a ɗauke shi ba.
Ko da zai shiga da credit, wallahi akwai matuƙar wahala.
To farfesa, Haka NCE yake.
To haka ma NCE. Shi ma haka.
Wannan ƙarin da jami'a za ta iya yi a matsayinta na jami'a saboda ta rage yawan masu neman shiga wannan jami'a ya shafi hatta yawan credit da mutum zai samu a makarantar secondary school kamar?
Ya shafa. Ya shafa.
Wato duk da ka ce mutum in yayi diploma ko NCE yana da credit guda 3, zai iya cike form na direct entry a bashi karatu, admission a university. Jami'a za ta iya cewa ita sai ka samu huɗu ko biyar.
E, za ta iya faɗa.
Da haka in mutum ya je wata jami'a ya ji an ce sai da credit 5, to wannan ƙari ne da aka yi a kan
Kuma jami'ar tana da haƙƙin ta yi haka. Ko mutum ba zai ce ko zai je kotu ko ya ce wai ai daga abin da a ƙasa ake yi, babu wannan.
Ta yi haka.
Kuma bari ɗan wani wato ɗan gyara kaɗan. Wato wannan tsaurara wato ƙa'idoji ko sharuɗa na shiga jami'a ba kawai don rage masu neman yawan shiga ɗin ba ne, sai kuma don ta wace fuska tabbatar da adalci. To misali, kana da gurbin mutane 50 a wani course, ka fahimta? Sai mutane 500 suka zo neman shigowa Don su samu gurbi 50 ɗin nan. Ka gane? A cikin wato misali 50 ɗin nan, a cikin mutane 500 ɗin nan, wajen 300 suna da wato ainihin misali kamar ka ce abin nan 10 points a IJMB. 300 suna da 10 points a IJMB da diploma, suna da credit, da masu wato credit a NCE, duka sa su a cikin 300 nan. Ka fahimta?
Na'am.
Sai kuma ka zo ka samu masu wato, ko kuma a ce duka 300 nan masu merit ne, sai ka samu 120 masu credit ne, ko kuma a IJMB suna da 12 points. Gurbin ka 150 ne. Kaga yanzu ka cire 420 masu merit da masu credit.
Haka ne.
Sai kuma ka zo ka samu guda 80 daga mai upper credit sai mai 15 points misali a IJMB.
sai mai distinction.
Ina fata kana fahimta.
Na'am.
Gurbin ka 50 ne. Da wani adalci ne za ka ajiye masu waɗanda suka yi ƙoƙari suka ci jarabawarsu at upper credit level?
za ka ajiye Wato suka ci har upper credit.
Eh, ko suka samu 15 points a IJMB.
Ka ɗauko mai point 10.
ka ajiye su Ka ɗauko mai point 10.
Ko mai lower credit.
Ko mai lower credit. Ina fata kana fahimta. Kaga shi yasa wato ba kawai wato kawar da, ba kawai kauce ma yawan ba ne, har ma da tabbatar da adalci.
A Haka ne. To farfesa, wancan tsari da JAMB takan yi, kaga idan an shiga jami'a za a ce sai mutum ya ci maki 40 misali a cikin 100, ko 45 ko wani abu makamancin haka.
Da kenan.
Yanzu nawa ne?
Yanzu pass mark a jami'o'in Najeriya shine 45. An tashi daga 40.
45.
Eh, 45.
To duk wanda bai ci 45 ba a jarabawa Ya faɗi.
ya faɗi.
To farfesa, wane ne yake tsara wannan al'amarin na cewa ga
Shi ne ce maka wannan kam in an riga an shigo jami'a a faɗi sai ka ci maki kaza kafin ka ci jarabawa, to wannan hukumar NUC ce.
Kuma duk ta shafi duk jami'o'in Najeriya.
Ai dole ne. Ai abin nan menene muke faɗa, kuke faɗa, la yasluhu amrun nasu wani menene, la fauda la surata lahum, ko ba haka ba? Ai al'amari ya tafi a taci barkatai.
To ba za a je ko ina ba.
Ai ba zai kyautatu ba, ba zai inganta ba. Dole ai a samu shugabanci. In aka ce kawai kowa zai yi yadda ya ga dama a jami'a, ko ya kafa jami'a ya yi tafiyar da ita yadda yake so kawai, to ai kaga an shiga fagamniya da rudu.
To amma shi ma a nan jami'o'i suna da yancin su ƙara?
A'a, ban dai san wata jami'a da ta ƙara akan wato 45 ɗin nan ba.
Ko kuma a da ta ƙara akan 40 ɗin.
Sai dai fannin likitanci su daraja 50 ne, sai ka ci 50.
Shi ma kuma ai yana ga wataƙila wannan hukumar ce ta tsara musu.
Su ma NUC da su Su kuma da kuma wannan ƙungiyoyinsu ko cibiyoyinsu na harkar lafiya
Suke haɗuwa su yadda dai doka ta tanadar. To a farfesa, kamar nan gurin za mu buƙaci mu ji ta bakinka a matsayinka na farfesa. Idan ka samu mutane mutum 1000 misali masu son su shiga jami'o'i, kuma kowa ya yi jaraba wannan ta sakandare ya ci, ya yi JAMB ɗin nan ya ci, ya yi post UME ɗin nan ya ci, idan kuma hanyar NCE ya biyo duk ya ci, amma saboda matsala ta ƙarancin gurabobin da za a je a karo karatu ya sa dole sai an ajiye waɗansu a ƙasa waɗanda su ba za su samu su shiga jami'a ba. Ma'ana dole za a bar mutane da jahilci ko kuma da ƙarancin ilimi, yayin da kuma su suna so su ci gaba da ilimi ɗin nan. Kaga kenan harkar nazari da harkar ci gaba tana yin baya. Ya kake ganin makomar ƙasa za ta iya komawa a irin wannan yanayin idan abin ya ci gaba a haka?
Tsakani da Allah, ƙasa za ta shiga mawuyacin hali, domin su wa'annan da ba sa samun guraben su ne da Turanci ake kira time bomb.
Time bomb.
Time bomb. Time bomb shine bomb ɗin da aka yi shi aka yanke wani lokacin da sai lokacin ya yi zai tashi.
An sa shi ya tashi ƙarfe 2.
Yawwa.
To kawai biyu yake jira, tana yi zai tashi.
To Yara ne matasa suna ta fitowa daga sakandare, ba sa zuwa makaranta, babu sana'a, babu wata ƙwarewa, ana ta jibge su, ana ta jibge su. Akwai lokacin da in bom ɗin ya tashi tashi, wannan yaran suka wato abin nan da sauransu, ba wanda ya sai control ɗinsu sai dai kiyayewar Allah. Ka fahimta ko? To don haka wajibi ne wato ƙasa ta samar da ƙarin jami'o'i, kuma al'ummai ma su samar da ƙarin jami'o'i don a riƙa samun inda za a rinka cike wayannan guraben. Kuma ina so in tabbatar maka, maganar shiga jami'a da muka yi, wannan fuska ɗaya ce kawai. Akwai fuska kuma ta siyasa. Siyasar da nake nufi ba siyasar jam'iyyun siyasa ba, siyasar zamantakewar ƙasa, ta yaya za a raba wato misali dukiyar ƙasa, da yaya za a raba damammakin rayuwa a ƙasa.
Wato misali wajen shigo da ba yara gurbi, akan ce to shikenan a ba 'yan yanki kaza mutum kaza, 'yan yanki kaza.
wanda Wannan da wuya duk a ƙasashen duniya, da wuya ka samu ƙasashen da suke da irin wannan tsarin irin Najeriya. Kuma wannan yana daga cikin dalilan da ya sa Najeriya take ci gaba da samun ɗorewa.
Kuma akwai adalci gaskiya a ciki.
Akwai adalci, akwai adalci, duk da dai akwai wasu yankuna na ƙasar da suke ta kokawa. Kaga akwai abin da ake kira quota system.
Kowane yanki la'akari da shi.
Akwai abin da ake kira Akwai abin da ake kira catchment area. To yanzu a jami'o'i muna Najeriya, banda wannan ka'idoji na cin jarabawa, to akwai kuma ka'idoji na catchment area.
Wato mutum yana guri ya ci moriyar guri.
Wato jami'a a inda take, to dole ta fifita haƙƙin al'umman da suke Makusanta kewaye da ita Akan na nesa, saboda su ma nesan kuma gwamnati ta yi musu tasu.
a kula da kewaye da ita. kan na nesa.
Ai wannan na daga cikin dalilan da yasa kowane sashe na ƙasa gwamnatin tarayya ta yi jami'a.
Aka yi masa
Ka fahimta ko? To banda wannan, akwai kuma ƙa'ida ta biyu, shine ta abin da ake kira wato educationally less developed states, jihohin da suke hali na ci baya a karatu.
wato Su ma ana kula da su.
Su ma akwai kaso na musamman da ake ba su don a cicciɓo su. Don haka in ka ajiye duk wancan bayanai na credit kaza da point kaza da muka yi ɗazu, Wannan bayanin yana da muhimmanci saboda mutane ba sa fahimta abin da ke faruwa a admission a jami'o'i.
bayan duk kowa an ga ya samu.
Kana ji ko?
Na'am.
To akwai wannan fuska ta abin nan. Shi kuma wannan fuska an kasa shi gida uku ne. Na farko akwai admission based on merit, wato a ba da admission, a ba da gurbi akan cancanta.
Wato mutum ya cika duk sharuɗa.
A ba da za a bashi akan cancanta.
kuma ya ci nasara a dukkanin matakai da aka sa da tacewa.
Za a bashi akan cancanta da kuma a bayar akan catchment area, makusantan jami'a, sannan kuma a bayar akan ka'idar waɗan jihohin da suke ci baya.
To yaushe ne ake bayarwa akan cancanta?
To in an zo A'a, ai koyaushe duk admission da ake yi akan haka ake yi.
To ina nufin idan ita cancanta shine duk wani mataki da aka sa.
Ai Barin baka bayani.
Na'am.
Misali, za ka ba da admission a political science, ko za ka ba da admission a education, ko za ka ba da admission kowane fanni ma duk gaba ɗaya, mu dai kamar misali a jami'ar Bayero. To in aka zo za a saka wannan ka'idar, sai a ce to gaba ɗaya in 150 ne za ku yi admitting, ko 80 za ku yi admitting, ko nawa za ku yi admitting, wannan total number da za ku yi admission shine 100% ko?
Na haka.
To a 100% nan sai a kasa ta gida uku. Sai a ce a cikin 100% misali, Za a ba da misali, za a ba da 45% on merit.
a ba da kaso. Wato kashi 45 kawai na wanda ya cancanta ne.
Na wanda ya cancanta ne.
Ba tare da an yi la'akari daga ina yake ba.
Ba za a ko daga sama yake.
Inda ya ci wannan.
Inda ya ci wannan to zai shiga. Amma 45%, 45% din na cika, To ko da kuma akwai wanda ya ci haka daga ƙasa.
To sai a dakatar. Sai a tsaya.
Ka fahimta ko?
Eh.
To sannan kuma akwai, sai a ce 30%, ka gane?
Eh.
Na Catchment area ne.
Quota system. To haka.
Sannan kuma sai a ce to 25% na educationally less developed states, wato jihohin da suke ci baya a harkar ilimi. Don haka in ka zo za ka yi admission.
Muna da Catchment area da
A catchment area ana faɗa shine 30%.
Muna da huɗu kenan yanzu.
A uku ne.
To.
Merit, catchment area da educationally less developed states.
Quota system din fa?
Shine catchment area.
To.
Eh, kusan shine catchment area. Da educationally less developed states da quota system duk zaka iya saka su a cikin quota system. Da catchment area da educationally less developed state Duk a quota system suke.
Za ka yi haɗa su a guda ɗaya. Haka ne.
To in an zo misali an ce sai wanda ici JAMB, kamar a medicine, sai wanda yake da 220 zuwa sama, kuma za ka ba da 45% ne on merit. A ɗauka guda 100 ne gurabanka. To sai da aka zo a JAMB sai aka samu wajen mutane 50, duk kowannensu yana da 220 and above.
Haka ne.
To sai a zo a ɗauko su. Gurbin ka na merit 45 ne. Sai a ɗauko duk waɗanda suke da 220 zuwa sama, sai a faro daga sama.
Waye fi kowa ci?
Waye fi kowa ci? 275. Ana kirgowa, ana kirgowa, ana kirgowa. In aka zo kan misali 235, sai 45 ɗin na suka cika, to an ja layi.
an daina wannan lissafin.
Gashi kana ji kana gani ɗanka ya samu 220 ko ya samu 230, amma bai samu shiga on merit ba. Za ka je kai ta kumfan baki.
Ka ce kaga an ba wani mai 200, ni ɗana yana da 230, ba a bashi ba.
ai kaza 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 sauransu. Eh, ba a bashi ba.
To akwai wani abu da ya wakana.
Na fata ka fahimta. Based on merit ɗin nan an tsaya akan 235, 45 ɗin nan sun cika. Yanzu za a koma kan catchment area. To a catchment area ɗin nan, waɗanda suke da 220, tsakanin 220 zuwa 235, in sun fada cikin catchment area, to za a iya ba su admission akan ka'idar catchment area.
Wato Professor, da mai gwari-gwari, catchment area ka ce za ka ba Bauchi misali ɗalibai 10. Za ka ba To shi ba a yankewa?
A ba a yankewa, ba a yankewa haka.
Shi ya ake
A ba ba za ka yanke cewa jiha kaza za ka bayar ba, sai dai in ka yi na merit ɗin nan, ka fahimta ko?
Da ka gama na merit ai.
Ka gama na merit.
Ka shigo na catchment area.
Ka zo na catchment area.
Shi ya ake raba na catchment area?
To na catchment area, catchment area din su kansu matakai matakai ne. Yanzu in Jami'ar Bayero ta Kano ce, catchment area ta farko ita ce Kano.
To Kano za ka ware mata
30% ai muka ware. A cikin 100 ka ware gurbi 30 da catchment area. To Kano za ka iya bata 15.
Ita kadai?
Ita kadai.
Kaddara cewa ɗalibai 30 su ne suka ba da 15, ko kuma ɗalibai 15 su ne suka ba da wannan kaso 15 ɗin cikin 100. To a 15 ɗin nan su ma za ka ɗauke su ne daga kan wanda ya fi kowa maki?
A ba dole ba ne. Za ka tsarmo daga waɗanda suka fi kowa maki, ka ɗan leƙa ka ga wasu wanda ba su kai su makin ba amma sun cika wannan ka'ida ta 220 inda medicine ne. Ka fahimta?
Misali medicine ne.
Eh.
To kaga kenan za a iya yiwuwa
To a nan ne alfarma take ɗan shiga.
Ko ana alfarma kenan.
Eh, to shine ai zaka ga wato ainihin misali ga wannan ya samu 220, ga wancan ya samu 230. Mai 230 nan bai samu shiga merit ba. Ina fata ka fahimta.
Na'am.
An riga an cike gurbin merit. Yanzu an zo ne ana catchment area. So catchment area ɗin nan, abinda kawai za a duba shine ka cika ka'ida ta asali, amma ba lalle ne kuma a sake ɗaukowa daga sama ba.
Wato idan da za a samu mutum biyu daga catchment area, ɗaya kowa ya cika sharaɗi, amma ɗaya ya fi ɗaya cika sharaɗi, ya za a yi wajen ba su admission?
A za a iya ba ma wanda ya fi cika sharaɗi din. Amma kamar yadda ce maka, saboda alfarma tana iya shiga a nan.
Ya, amma ita alfarma ai wani aba ce wadda ba a tanadi a yi ta ba.
Ai ba a tanadi a yi ta ba, amma ana yi ai.
Amma in za a yi aiki na zunzurutun aiki, wanda ya fi maki shi za a ɗauka.
Wanda shi maki shi za a ɗauka.
To misali an gama catchment area na Kano, mutanen Kano, za ka ɗauki 'yan Katsina.
Misali.
Sai ka catchment area, misali kaga akwai Katsina catchment area ce, Jigawa catchment area ce, ka fahimta? Kamar a BUK.
Kanan kanta.
Eh, ai Kano na ce kamar misali a 30, ka ba su ta 15 ita kadai. Sai ka zo Jigawa. Jigawa ta fi kowa haƙƙi bayan Kano a Jami'ar Bayero ta Kano.
Ka bata. To
Saboda dama Jigawa ita ce take tare da Kano da tun usuli. To Jigawa ka iya bata kamar biyar haka.
To in ka bata biyar ɗin nan?
Eh, ka kakkamanta akwai Katsina, akwai Kaduna, akwai Zamfara, ka fahimta ko?
Eh.
Duk waɗannan za su iya falling a ƙarƙashin catchment area na Kano.
Na Kano.
So za ka iya ce ka ba wa Jigawa biyar, Katsina ka bata uku ko huɗu, Kaduna ka bata uku ko huɗu, Zamfara ka bata uku ko biyu, Bauchi ka bata ɗaya a wannan ɓangaren.
To Farfesa, tambayar da nake so ne maka, lokacin da ka zo kake bawa 'yan Kano, sai ka biyo su bisa wanda ya fi ci a matsayinsa na 'yan catchment area.
Na gama an ajiye wannan ka'ida ta biyowa wanda ya fi ci, saboda an riga an yi on merit tun farko.
Haka ne.
Wannan ka'idar in ana yi akan merit, nan ne ake yin wannan ka'idar. Amma aka zo magana catchment area, Abin da ake duba wanda ya cika sharaɗi na asali, ka fahimta, na 220 ɗin nan misali in medicine ne.
To kawai sai wanda ya samu. Kawai sai
To in dai yaro ya cika 220 ɗin nan, to shi kenan sai ya zamana mai rabo ka samu.
To sauran 'yan jihohi fa waɗanda ba
So, in an gama wannan, in an gama wannan kuma, sai a zo a duba kuma jihohin da suke cikin ci baya a harkar ilimi, ka fahimta?
Na'am.
Wanda duk jihohin arewa mun fada a ciki in ban da Kogi da Kwara.
Su wannan sun
Su ba sa cikin jihohin da ake siffanta su a jihohin da suke ci baya, ci baya a harkar ilimi. To a nan ne, ka fahimta ko, shine za ka iya samu kamar a Bayero University, za ka iya samun dan Plateau an ɗauko shi, ka fahimta, ko a ɗauko ɗan Taraba, ko ɗan Bauchi, ko ɗan Borno, ko ɗan Kebbi.
Ƙarƙashin wannan.
A ƙarƙashin wannan su kuma suke shiga wannan gurbin. Amma su ma kamar misali in medicine ne, sai wanda ya cika sai wanda ya cika sai ya cika 220 ɗin
Dama sai mutum ya minimum requirement da muka magana. To professor, idan jiha, misali wanda ke Lagos, baya cikin catchment area, baya cikin wanda aka bari a baya a harkar education, kuma shi ba a ɗauke shi on merit ba, ba shi da wani tsari na cewa a ɗauko mutane daga sauran jihohi, kawai waɗannan gurare uku su kaɗai ne ake lura da su?
A za a iya ɗaukowa misali daga Lagos je kamar guda ɗaya haka, ko za a iya
Kenan wannan ma iya cewa shine quota system ɗin.
Eh, wato za a iya, akan duba abin da ake kira federal character.
Shine shigo da quota system cikin tsarin.
Eh, a nan samu tsarmin ɗalibai daga wasu jihohin haka jefi jefi. Wannan ana iya samu.
Ma'ana an raba, yanzu ma iya raba quota system da catchment area a nan gurin.
Amma baka sani ba. Ka san a merit dan kowace jiha zai iya fadawa merit. Ka san in aka zo yin admission na merit, kamar yadda na ga maka, rufe ido kawai ake yi a ce to wanda ya fi kowa ci shine 275, kamar misali a Jami'ar Bayero ta Kano, wanda ya fi kowa ci a JAMB ya samu 275, zai iya kasancewa ɗan jihar Enugu.
To shi za a ɗauka.
Shi za a ɗauka ai.
Merit ake.
Ai merit daga sama za a ɗauko, na gaya maka. Za a gangaro, kaga a nan ɗin ma quota system zai iya shiga, domin an rufe ido. Don haka ɗan Lagos zai iya shiga, ɗan Edo zai iya shiga, ɗan Enugu zai iya shiga. Na fata ka fahimta. To wannan shine.
To farfesa, lalle waɗannan bayanai suna da matuƙar muhimmanci da kuma amfanarwa. Sai dai yanzu lokaci ya cin mana, don haka dole nan za mu yi sallama, sai mako na gaba insha Allah za mu ɗora a cikin wannan shiri na Musayar Basira tare da Farfesa Salisu Shehu, shugaban makarantar ci gaba da karatu a Jami'ar Bayero da ke Kano a Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.